Da wanda take duk da kafura ce, amma ta yi kalma wadda take suka ne abin da yake kana cikin makamata mu yi hankali. Ta wato a hili ba ɓoye ba, yan siyasa ce ta Alman ko ba take madara ma take albarka ko Angela Merkel ko a hili ta hudi ta take mamaki, ta san abin daga wajen sai yake. In aƙida ce ta kawo misali aƙida, misali a India ko China, aƙidu daban-daban sun kai 800. 800, ba wai 10 ba ko 20 ba, 800. Wata ƙasa 100, wata 80. Ta ce amma duka wannan suna zaman cikin aminci, cikin zaman lahiya. Ta ce ga musulmi masu aƙida asali littafi ɗaya, annabi ɗaya, amma yau jinanansu ya cika garuruwansu da titinansu. Ta ce abin mamaki, mai kashewa zai kabbar Allahu akabar ya kashe, wanda aka kashe ce Allahu akabar an kashe shi. Haka ne abu ne aka haka ke wakana. Ya kamata mu shiga hankalinmu. Za a zo a yaudare ka daular islamiyya, wata daular aka yi tun da aka wara, tun da wata daular aka yi bayan a rushe al'umma, gudun hijira kai miliyan suka yi gudun hijira kayan Nigeria, kayan wancan yankin namu, miliyan suka hijira suna nan a daji. Wani ya yi gudun hijira ya je wani wuri ya gudu, a je inda gudun hijira a sa bam ya watsi a kashe su, kuma ce Allahu akbar. Kuma haka Allah shi addini tsakani da Allah. Ɗan wa wallahi mai hattara wannan abun shigowa su kuma su wasa wallahi. Ya amuna kace kace ne kurin gudu, ya amuna kace da babu motsi kuma haka suke fata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala din mai nihimu da shari'a Allah mai da mishi, Allah karya su, Allah mai da musu sharrin su, Allah kare al'ummar mu, Allah kare ƙasashen mu daga sharrin su. Amin.